Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon rahama annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kewaya domin sanyaya jiki. Yana cikin mirhal wato banɗaki, sai ya ji kira, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ana sanar da shi cewa wato rana ta kamu da rashin lafiya. Manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito a firgice. A ƙaulin yana cewa gyauto kawai ya ɗaura, ko mayafi babu a jikin shi. Ya ɗaga hannun shi sama yana, ya Allah, ba ka yi min alkawari ba, ba za ka hallakar da wannan al'umma ba? Allah, ka yi min alkawari ba za ka wato ba za ka wato darkake wannan al'umma ba. Ya ci gaba da addu'a. Ba tare da ɓata lokaci ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci, ya kabbara sallah. Sahabbansa tsarkaka suka bi shi. Raka'a farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta Fatiha da Baƙara, sannan ya yi ruku'u. Tsayin ruku'un kaman karatun Baƙara. Aka yi raka'a ta farko, aka yi ta biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah sai aka ga manzon Allah ya kai cafka, ya kai damƙa. Abu na gaba da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai aka ga manzon Allah ya jawo da baya, ya firgita. Su sahabban manzon Allah, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu da za su ga yayi sai sun yi tambaya, domin tsira da kuma biyayya da da'a da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bacin an idar da sallah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, ya Rasulullahi, ana cikin sallah muka ga ka kai damƙa. Sai ce, muna cikin wannan sallar ne aka bijiro min da tuffa aful na gidan aljanna da 'ya'yan itatuwa. To shine apple ɗin tuffa ya bani sha'awa sai na kai damƙa. Ya ce, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, da Allah ya sa na cafko wannan apple ɗin, za a ci gaba da cin shi har ranar tashin kiyama, ba za ku gama cinye shi ba. Sai suka ce kuma mun ga ka firgita, ka jawo baya ya Rasulullah. Ce muna cikin sallah sai aka bujiro min da wuta. Wuta tana ta zaɓarɓaka, wuta tana ta yunƙuri. Ce shine sai na tsorata, sai na ja baya. Da aka idar da sallah, bacin sun gama mai tambayoyi, tunda sallah ce ake ta kasfa wato kisfewar rana da wata, wadda har yanzu ana yin ta. Sai manzo Allah salama ya je wajen mata. Ku lura a nan, duk ibada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da sahabbansa da mata ake yi. Ba a raba mata, ba a bambanta mata a wajen ibada. Ya ikiwani, tare da iyalanmu za mu nemi aljannan nan. Yanda kake son aljannan nan, haka kake son iyalanka su shiga aljanna, haka kake son ƴaƴanka mata su shiga aljanna. Dan cewa yi ma ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Saboda haka da iyalai ake shiga, kafatan ake shiga addini, ba a keɓanta mata wai a ce ba sa shiga masallaci. Sai ya je wajen mata ya ce, ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Ya ku mata, ku ci gaba da sadaka. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah.
Ya ce an nuno min abubuwa da dama a cikin wannan sallar da muka yi. Abin da ya fi ɗaga min hankali shine an nuna min mafi akasarin 'yan wuta mata ne. Mafi yawan 'yan wutar jahannama mata ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya zo gare su direct ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ya ku mata, ku ci gaba da sadaka, ku ci gaba da sada zumunci, ku riga aikin alkhairi. Wannan shine kiranmu a kullum domin mu tsira ga Allah subhanahu wata'ala, domin kuma ku tsira. Babu wani abu da ya za ta baka, babu wata mai kyau, mai sura, mai siga da za ta ruɗe ka. Ana yi ne domin a gudu tare a tsira tare. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya mana da al'umma Annabi Muhammad, ka shiryar da 'ya'yanmu, ka shiryar da matanmu, ka shiryar da ƙannenmu. Allah ka yi mana albarka, Allah ka sa mu ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.